Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Hafsat Ilham, kashi na 12. Wanda marubuciya Bilu Galadanci ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a yaushe. Tun asuba ta farka ta ga baya nan, ga alama ma masallaci ya je, ita ɗin ma sallah ta je ta yi ta wuce kicin. Kai tsaye ta ɗaura musu farfesu, ba jimawa ta kammala, ta haɗa masa kofi, ita kuma ta haɗa kayan tea nata. A dining ta jera komai ta wuce toilet kai tsaye tana idarwa. Ta fito ta shafe jikinta da mai, ta fara sanya spray. Bayan haka ta nemi turare ta feffesa. Ta bayanta ta ja mota tana tsaye a jikin mirror ɗin, rufe idonta ta yi jikin jin hannun shi saman ƙirjinta, duk da towel ne sai da ta ji wani iri. Bata gane menene yake mata yawo a tsakiyar kanta ba, ta janye da sauri ta durƙusar da kanta ƙasa. Hannunta ya jawo ta dawo jikin shi ya manna ta a jiki. "Ilham, ina kika shiga? Ina ta neman ki." Murmushi ta masa. "Ina kicin ne fa, ina haɗa mana breakfast. Dama yunwa ya addabe ni. Oya, saka kaya da sauri mu je mu yi breakfast ɗin." Yau dai Hafsatu kasa ko da motsi ta yi ba za ta iya sa kaya a gaban shi ba. Kallon ta ya ganin ta yi tsaye ta sunkuyar da kai. "Baki ji ba na ce ki shirya mu tafi ko?" Ɗan yatsanta ta saka a baki ta ce, "Ya Abdul, ka bani waje to mana, zan same ka a dining ɗin." Murmushi ya fice ba tare da ya yi magana ba. Yau ma sai da ta bashi abinci ya ci sannan suka dawo falo. A saman cinyarta ya ɗaura kan shi, shi a dole. Wai ga mara lafiya, ita kuwa kunyar shi take ji matuƙa yanzu. Tun da safe Hafsat ke fama da wani matsanancin ciwon kai, amma bata sanar masa ba, da rana ma haka. Ta daure kawai ta girka musu spaghetti da miyar hanta kurum sai ice tea. Zuwa yamma kam Hafsat jiki ya tsananta, domin kuwa kasa yin girki ta yi. Shi kuwa baya gidan, ya je ya gaisa da mahaifan shi, kasancewar jikin shi ya yi ƙwari. Sosai Momi ta ji daɗin ganin shi a gidan ras da shi, ta ce, "Mama na fa, ina fatan tana lafiya." Dan sosa kunne ya ce, "Tana nan lafiya lau Momi, ta ce ma na gaida ki." Murmushi ta yi, "To babana, ka dai ji tsoron Allah kuma ka kula da 'yar mutane tsakaninka da Allah. Don Allah na roƙe ka, kar ka kuskura ka wulla kanta kan maƙiyanka don Allah. Ya kamata ka yi mata halacci sosai da wanda taima." Ya ce, "Insha Allah Momi, zan kiyaye komai da kika ce, zan kula da ita." Albarka ta zabga mishi ya tashi ya fita, ko da ya dawo Ilham ba ta falo kuma ya je kicin ba ta nan. Kai tsaye bedroom nata ya wuce, ya tarar ta a gurgungune a bargo sai rawar sanyi take. Da sauri ya hau saman gadon ya ɗan yaye duvet ɗin. "Hafsat, lafiya? Me ya same ki?" Kasa ba shi amsa ta yi, kawai dai ta ci gaba da zubar da zafafan hawaye. Ɗago ta ya ɗaura ta saman cinyar shi, ya ji jikinta ya yi zafi rau. "Hafsat, please sanar da ni me yake damun ki? Haka jikinki zafi fa sosai." Da ƙyar ta iya cewa, "Kaina ne yake min masifar ciwo. Sarawa yake tamkar zai rabe gida biyu." Kan ya kama ya ji zafi rau ya ce, "Subhanallah ili, tashi mu je asibiti. Ba zan bar ki gida da zazzaɓi haka ba gaskiya." Kasa cewa da shi komai ta yi, da kanshi ya saka mata doguwar riga ya kinkime ta sai asibiti. Zazzabin cizon sauro ne yake damunta. Aka mata allurai aka bata magunguna suka dawo gida abinsu. Sallar isha ma da ƙyar ta yi ya samu ta sha tea kawai suka koma ɗaki suka kwanta.
Janyo ta sosai a jikin shi yayi ya rungume ta yana tararrashinta, sai hawaye kawai take saboda ita kaɗai ta san yadda kanta ke masifar sara mata. Har bacci ya ɗauke shi ita bata rantsa ba. Can wajejen ƙarfe 3n dare kukanta ya tashe shi. Hafsat har yanzu kan ne cikin kuka ta ce, "Ya Abdul, don Allah ka kama min kaina, ciwo yake min sosai, kuma ka matsa min ƙafana su ma suna min nauyi, sara min suke yi." Haka ya tashi ya mata kamun kai ya shiga mata tausa sosai har jikinta ya ɗan sauka. A take ta fara haɗa gumi sai bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. A da ya shiga yi mata sai da ya ji ana kiran sallar asuba, sannan fa ya je alwala a ɗakin ya yi sallah, sannan ya je ya soya kwai da plantain ya haɗa ruwan zafi. Ko da ya dawo ɗakin ta farka amma bata tashi ba. Hawa saman gadon yayi ya taɓa jikinta ya ji ba zafi. Sannan Hafsat, kin dai ji sauƙi ko? Murmushi ta saka masa ta ce, na ji sauƙi sosai, amma daga kwance ina ganin jiri. So nake na miki wanka sai ki ci breakfast naki. Zaro ido ta yi waje ta ce, Allah ni zan yi da kaina. Cike da shagwaɓa ta yi wannan furucin har tana shura ƙafa. Bai tsaya wani gaddama da ita ba ya fara cire mata kayan jikinta. Yanayin yadda take jujjuya jikinta ne ya fi tafiya da imanin shi. Sai da ya gama sannan ya ɗaga ta car ya nufi banɗaki da ita. A cikin bahon wankan ya tsunduma ta ya saɓe ta ta tas sai ɓaɓɓoye kanta take. Da kanshi ya shafa mata mai ya saka mata wasu kayan. Bayan sun fito ya kai ta sai dining, shine ba ta abinci sanda ta ƙoshi sannan ya ci nashi. Bayan sun dawo falo sai tausa yake mata tun tana lumshe ido har bacci ɓarawo ya sace ta. Sai farkawa ta yi ta ganta a cikin faffaɗan ƙirjin shi mai cike da kwantattun gashi suna bacci a tare suka kwanta gaba ɗaya. Bayan sati 2 jikin Hafsat ya tsananta matuƙa, ta sha maganin malaria kala-kala amma duka banza, ciwon kai ne ya saka ta a gaba babu kakkautawa. Ganin haka momi ta kai ta private hospital, duk ta rame ta yi baki saboda azabar ciwon kai. Ko idonta ba ta iya ɗagawa. Gwajin farko suka gano tana ɗauke da cikin sati 3. A gaban momi suka zo suka ce da Abdul, "Congratulations sir, matarka tana da ciki na sati 3. Ba za ku ga daidai a jikinta ba sai ta wuce wannan 'yan satuttukan. Don haka su yi haƙuri, za mu ba ta magungunan da za su taimakawa ita kanta da cikin da ke jikinta." Mutuwar tsaye Abdul ya yi daga shi har Ilham ɗin, yayin da momi sai murna take, ‘yarta na da ciki za ta samu jika, dama ga shi Fina har yau shiru. Kai sai gidansu ya ce a maida su zai kula da ita. Hakan kuwa aka yi, can aka sauke su Ilham har lokacin kuka take yi. Magungunan da aka ba ta ma watsarwa ta yi, ta rasa inda za ta saka rayuwarta ta ji sauƙi. A take ma ta ji ta tsani kanta, ta ma kasa tunanin da ya dace ta yi. A ɗakin shi ta je ta tarar da shi a zaune tana kuka. Ta duka kusa da shi ta ce, "Yaya Abdul, wallahi summa tallahi ka yarda da ni, ba namijin da ya taɓa sani na ‘ya mace. Don Allah ka yi haƙuri." Wata muguwar harara ya saka mata sannan ya ce, "Aro kika sha cikin komi." Tare da ƙunduma wani share zagi. Wannan shine sakayyar soyayyar da nake miki Hafsat. Ƙiyayyar da kike min har ta kai matsayin da za ki je ki zina da aure na a kanki. Wato sanda aka ɗaura aurenmu ba ni da lafiya. Maza kika je kina bi ko duk da sabida ba kya sona. Cikinki sati 3 ya nuna cewar kina da igiyoyina a kanki, kika je kina watsewarki da wani na. Allah ya isa ban yafe miki ba. Kukanta ne ya tsananta ta ce murya na rawa, "Wallahi na rantse maka yaya Abdul, ban san komai ba game da wannan cikin.
Ban taɓa aikata zina ba tun ina gidanmu, ballantana kuma da aure na. Shaƙo wuyanta ya ce, baki taɓa zina ba, ina kika samu wannan ɗan shegen? Wallahi sai kin sanar min waye uban shi, saboda kin san ba zan iya gaya momi da duniya abin da kika yi ba, shine ya sanya kika zaɓi tozarta ni har haka Ilham. Sakin ta yayi ta faɗi cikin ɗacin rai, ya soma kukan shi ma yana sumbatu. Wallahi Hafsat ina masifar sanki, mutuwa zan yi idan ban rayu da ke ba, amma ya zan yi da wannan bakin cikin da kika saka ni? Allah ya isa, wallahi ba zan taɓa yafe miki ba. Da gudu ta bar sashin sa tana rusa uban kuka. Bayan sati 3, Hafsat har wannan lokacin ba ta samu lafiya ba, ciwon kai ya ki ci ya ki cinyewa, gashi ba ta shan ko da paracetamol ne. Ta ɗauki damuwa mai tsanani ta saka a ranta. A ɗakin ta ya shigo ya same ta tana aikin kuka da ta saba. Kusan kwanaki 2 ba ta ganin shi. Zama ya kusa da ita ya ce, Hafsat ki sassautawa rayuwarki. Wannan kukan da yake yi da za ki sanar da ni waye uban ɗan nan da ya fiye miki. Cikin ɗacin rai ta ɗago ta kalle shi ta ce, shi ɗan shi ne uban ɗan nan. Ni ba ni da bakin da zan iya kare kaina da shi a wajenka. Amma ina roƙonka don Allah kar ka ce za ka yi ta shan giya yanda na ga kana yi. Wallahi za ka illata lafiyarka ne yaya Abdul. Ni nan da kake gani na wallahi mutuwa zan yi. Babu wanda zai yarda da ni ko me, to me amfanin rayuwata a yanzu? Ƙura mata ido ya yi na yanda ke kan ya tashi ya bar wajen gaba ɗaya. A buge shigo cikin gidan yana tafe yana maye. Tare shi ta yi ta ce, Ya Abdul, wai don Allah ba za ka daina ba ne, haramun ne fa, kuma sarai ka sani. Wanke ta yi da wani kyakkyawan mari sannan ya hau jibgarta ba ji ba gani tun tana iya motsi har ta kasa. Shirinta yake yi tamkar ba gobe. Sai da ya fasa mata baki da hanci sai jini ne suke zuba, sai da ya gaji sannan ya ƙyale ta ya wuce ɗakin shi. Da ƙyar ta rarrafa ɗakinta ta kira Momi, tana ɗaga ta ce da ita, Momi don Allah ki zo ki taimake ni, yaya Abdul zai kashe ni. Cikin ruɗi Momi ta ce, zai kashe ki kamar ya Ilham? Tana ƙoƙarin yin magana kawai ta ji ba ta iya numfashi, asma ɗinta ya taso mata gadan-gadan, a nan ta zube ta sume. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna wannan channel tamu subscribe. Ga waɗanda suka kasance kuma sun danna mana subscribe tuntuni, su ci gaba da danna mana like. Tare da yi mana comment akan dukkan wani labari da muka ɗora muku. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.